Jarumai mata na fina-finan Hausa wadda ya haɗa da Maimuna Muhammad wacce aka fi sani da Maimuna Wata Yarinya, Maryam Yahaya, Binta Labaran wanda aka fi sani da Fati Nijar, amsarsu kusan ɗaya ne dangane da maganganun da yake tasiri a kan jaruman matan Kannywood, a kan cewa ba sa son aure ko kuma ba aure ne a gabansu ba, duniyarsu suka sa a gaba. A yadda muka tattaro hujjojin jaruman guda uku wadda ya haɗa da Maryam Yahaya, Fati Nijar da Maimuna Muhammad cewa ya kamata a dinga musu uzuri, ba aure ne ba sa so ba. A hirar da Maimuna Muhammad ta yi da wakilin Netflix cewa 90% mazajen da suke zuwa wurin jaruman matan Kannywood mayaudara ne kuma maƙaryata. Zuwa suke da abin da bai dace ba, idan an ba su haɗin kai kuma sai su yi tafiyarsu. Wannan ba sai lallai matan fim ba, matsala ce da mata suke fuskanta a wannan zamani. Wannan shi ne matsalarmu, muna son aure domin aure shi ne zaman lafiyar mace ta gari. A cewar Maryam Yahaya a hirar da ta yi a gidan Rediyo Freedom da ke Kano cewa maza wuya suke, mutuwa, aure duk lokaci ne. Ta sake shaidawa BBC cewa a shirye take ta yi aure, ba harkar fim ne a gabanta ba idan ta samu miji na gari. Fati Nijar cewa ta yi a shirye take ta yi aure idan ta samu wadda yake son ta domin ita Binta Labaran, ba domin ita Fati Nijar ba. Ta faɗi hakan ne a wata hirar da ta taɓa yi da sashen Hausa na BBC.